Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, ina muna fata alkhairi. Yau muna le 21 September 2025. Yau muna dimanche kenan. ‘Yan uwa, Allah ya ƙara ɗaga darajar Nijar, shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani da shi da makaraban shi na CNSP da duka makarabai, ina muna fata alkhairi. Allah ya ɗauka darajar ƙasa ta Nijar. Amin ya. Wato zai yi ɗan tsokaci ne, ko in ce fashin baki, yi ta'aliki dangane da zaman base militaire da suka yi zama cikin ƙasarmu ta Nijar, wanda suka shahe shekara kusan 12 zuwa 13 cikin ƙasarmu ta Nijar, zamna cikin ƙasarmu kuma suna haddasa muna bila'o'i a cikin ƙasarmu ta Nijar. Abin da sa zai yi wannan magana, jiya ƙasar Amerika da ita da ƙasa Afghanistan suna nan suna cece kuce. Kun san lokacin da ƙasar Afghanistan, Taliban wanda ake kira 'yan ta'adda na duniya, suka samu iko ga ƙasar Afghanistan, sai Amerika ta kwashe base ɗinta wadda take ƙasar Afghanistan, suka gudu suka tsere suka bar ƙasar Afghanistan. To lokacin yanzu kuma Amerika tana son ta mai da base ɗinta wajen iyaka ƙasar China da ƙasa Afghanistan, gab da iyaka gare ana kira na yi Bagram. To ita kuma Afghanistan, gwamnatin Taliban ta tambayi Amerika da cewa ta ba ta miliyar 1 duk wata. Duk wata na Allah a ba ta miliyar 1. To ita kuma Amerika ta ce ba za ta ba da miliyar 1 ba, za ta ba da 300 miliyon par mois. Kina in kuka diba, ita Afghanistan ta ce a bata 12 miliyar par année. Ita kuma Amerika ta ce za ta ba da 300 miliyon duk wata na dolar. To ku diba, a nan nake jan hankalin 'yan uwana wanda suke ta cewa ba mu ga canji ba zawar shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. To ku sani da cewa korar Turawa da aka yi cikin ƙasarmu ta Nijar shi ma babbar daraja ce, babban ci gaba ne. Kun ga lokacin da 'yan siyasa suke cikin ƙasarmu ta Nijar, akwai Force Barkhane, akwai Force Serval, akwai base na l'Union Européenne cikin ƙasarmu, sannan akwai base Américain cikin ƙasarmu ta Nijar. Bayan su akwai base da dama wanda suke na Turawa a cikin ƙasarmu ta Nijar. To ku tambayi kanku ko ku tambayi 'yan siyasa, miliyar nawa ake ba Nijar wannan base da suka zauna cikin ƙasarmu ta Nijar? Sannan Amerika da mu mutane lokacin da aka ɗauke wannan base militaire, ta ce wai abin da take kashewa, ta kashe wurin gina wannan base wadda take Agadas, ta kashe wajen 100 miliyon de dollars. To ku diba fa, a wata guda ita Amerika ta ce za ta ba ƙasar Afghanistan miliyon 300 na dolar a wata guda. Ita kuma Afghanistan, Taliban ta ce ba ta raida ba, ita kuma tana son 'yan miliyar de dollars par mois. Kina 'yan uwa, mu gode ma Allah, mu gode ma wannan shugabanni da suka zaka na CNSP. Wallahi sun zaka domin ceton ƙasar mu ta Nijar, kuma kun sani. Sai dai 'yan uwa, wasu 'yan siyasa suna amfani da ku don su cimma wata manufarsu, saboda irin gallazawar da suka yi ma talakan Nijar, irin cin amanar da suka yi ma 'yan Nijar. Yau Allah ya kawo muna sauƙi. Ku diba ga abinci gashi nan ya faɗi warwas a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ku diba irin ci gaban da ake samu cikin ƙasar mu ta Nijar. Yau wannan bai ishe mu ba, sai ku samu wasu 'yan siyasa suna amfani da wasu wawaye daga cikin mutane suna shiga suna cewa ai babu tsaro, ai babu kaza. Yau ɗan Nijar haka ce babu tsaro cikin ƙasar Nijar. Yau ɗan Nijar haka ce babu kwanciyar hankali cikin ƙasar Nijar. Yau ɗan Nijar abin ka yi alfahari da ƙasar ka ta Nijar. Yau ku diba gani. Duk wani abu ana son a ga ɗan cikas duk kaɗan sai ga an yi amfani da
Wannan bawan Allah da kuke ganin shi mutum ne wanda yake harkoki na ci gaban ƙasa. Menene harkoki na ci gaban ƙasa? Yana yin abubuwan da yau yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai kawo tallafi wa tsaron ƙasar Nijar. Wannan bawan Allah da ake kira da Alhaji Hamza Dan Filinge, na farko abubuwan da yake na ci gaban ƙasar Nijar a nan shi.
Yana buga takalmi na sojoji a cikin ƙasar mu ta Nijar. Sannan kuma yana buga tenue na sojoji a cikin ƙasar mu ta Nijar. Sannan kuma yana yin takalmi na civil a cikin ƙasar Nijar. Sannan kuma a ƙasan shi akwai akcanaba mutane sama da mutum 20 cikin masana'antar nan wanda suke aiki ciki, domin su ma su rufa ma kansu asiri. Waɗanda ke bayan shin nan matasa ne. Shi kuma wannan bawan Allah da ake ce ma Alhaji Hamza Dan Filinge, wanda yanzu za mu ce kamfanin nashi gwamnati ta tada shi daga wurin, saboda ana tunanin wurin ya zo wurin école ko kuma wurin ma za a iya cewa na gwamnati ne. To a nan za mu ce lallai doka idan aiki ya biyo ta kan kowane ne, inda ɗan ƙasa ɗan Nijar ne, mu mun yarda cewa doka ta yi aikin kowane ne, babu wanda ya fi wani a Nijar. Amma kuma wannan bawa Allah za mu dibi mahimmancin shi, wanda yau gwamnatin ƙasar Nijar bai kamata a ce wannan bawan Allah mu sake shi ba ya tafi a haka. Idan mun ka sake shi mun yi hasara. Wannan Alhaji Hamza Dan Filinge mai kera wannan abubuwa na ci gaba, wallahi ya kamata a ce duk da gwamnati ta tada shi, kuma mu muna goyon bayan tada wadda an kai, saboda an tada mutane da yawa. Sai dai shi kuma nashi abubuwa ne masu muhimmanci. Yau a ce cikin ƙasar Nijar ana buga, yana buga atamfa, yana buga tissu, sannan kuma yana buga takalmi waɗanda na sojoji na ƙasar Nijar, kamar yadda kuke gani yana buga su, yana yin tufafi da sojoji. Wannan abu ne wanda shugabanninmu da masu kuɗinmu na Nijar ya kamata a ce wannan bawan Allah a tallafa mai, a samo mai wurin da zai ci gaba da kasuwancin shi. Saboda yau kaya waɗanda an ka ɗauki, saboda kamfanin nashi ma za mu ce an riga da an wace shi kenan. Donc yanzu menene wannan bawan Allah yake so? Yana neman gudunmuwa al'umma na 'yan ƙasar Nijar baki ɗaya. Yana neman sa hannun gwamnatin ƙasar Nijar. Da wannan muke kira 'yan uwa 'yan Nijar, dan Allah duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon, kai mu da sharing kin shi, mu hidda bakin ciki. Wannan abun da na ci gaba ne. Yau duk ƙasar da ka ji an ce akwai kamfanin da ake ƙera takalmin sojoji da tufafi na sojoji da kaki na école a cikin ƙasarmu, ku kun san da cewa wannan abun da ci gaba ne. Lalle gwamnati ta tada shi a inda yake. Mu muna goyon bayan wannan, kuma shi ma ya amshi laifin shi na cewa tada wadda an kai. Kenan mu yanzu ba shi muke so, mu yanzu abin da muke so shi ne a tallafa mu wannan bawan Allah, a samu wani wanda zai tallafa mu wannan bawan Allah. Ba shi za a dibi ba, ba tada wanda za a yi ba, a'a, muhimmancin shi za a dibi. Aikin nan nashi mai muhimmanci shi za a dibi. Don haka muna kira da ƴan uwanmu ƴan Nijar, ku taimaka mana da wannan bidiyon, a yi mana sharing kin shi gaba da masu kuɗinmu da shugabanninmu da gwamnatinmu. Muna fara kira da gwamnatinmu mai adalci, da wannan bawan Allah wallahi yana da muhimmanci sosai a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ya karɓi laifin shi na tada wadda an ka yi mai, bai yi wani musu ba, ya tashi an rushe wurin. Kenan yanzu wa'annan injinoni nashi, muke kamfanonin nan nashi, kayan aikin nan nashi, ya kamata a ce gwamnati ta tallafa mai a mai da sauransu. Saboda abubuwa ne waɗanda an kace waɗanda yau in mai da su ma za a yi wasu manya-manyan kuɗaɗe ne kuma za a kashe ba. Saboda abubuwa ne masu muhimmanci kamar yadda kuke gani. A taimaka ya mana sharing wannan bidiyon, ƴan uwa ƴan Nijar, muna kira gare ku, sannan kuma muna kira da gwamnatin mu mai adalci, muna kira ga manya-manyan mutanen mu masu kuɗi a cikin ƙasar Nijar, dan Allah kada ku bari wannan bawan Allah ya kuce muna. A taimaka mai, a tallafa mai, a samu mai inda zai aje, zai ci gaba da sana'ar shi, ya ci gaba da kasuwancin shi, wanda mutane matasa su ne a ƙasan shi. Kenan idan an ka tsaye da shi, matasan ma sun faɗu, kuma mu ma mun faɗu. Wannan bawan Allah da za a taimaka mai, da wallahi muna da yakinin cewa ba za a taɓa yo kuma nikin kakin sojoji daga wata ƙasa ba, sai dai a buga mana abu mu cikin ƙasa. Mun ce ƙasar mu muke so, kuma dole mu kama ma 'yan ƙasar mu. Dan Allah a taimaka a share wannan bidiyon ya je ko ina. Merci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu daraja. Kun ga mu shiru. Wallahi al'amarin rayuwa, idan wani abu ya taba ni, ya taba mu rai, bana iya yin bidiyo. Ina so in yi bidiyo, amma wallahi wannan abin da ya faru a cikin département tamu, cikin commune kin Sukukutan, ya taba ni, ya tada mun hankali. Mun je an yi jana'iza bayan Allah, wanda Allah ya nufa kaddara su ce haka, za su mutu ne a fagen daga wajen kare ƙasa da kare mutuncin mutane. Ina so ku min sharing ɗin wannan bidiyo domin maganan tana da importance. Wannan bayan Allah wallahi ba su mutu a banza ba. Kuma muna musu kyakkyawan zaton cewa sun mutu kuma Allah zai azurta su da aljanna Firdaus, domin sun yi shahada wurin kare rayukanmu da kare mutuncinmu da kare mutuncin ƙasarmu. Jama'a da kuke wannan yanki, ku ji tsoron Allah.
Wurin neman zaman lahiyar ku shine wannan bayan Allah suka rasa rayukansu. Kuma har yanzu muna da masaniya daga cikin al'umman wannan yanki akwai waɗanda a yau sun yi ganin shawon 'yan ta'adda fiye da ma'aikatanmu. Wallahi ku ji tsoron Allah. Dan shi ba na jin haushi dan an ce an kira ma'aikaci ya zo ga ɗan ta'adda an gan shi, amma ma'aikaci bai zo ba. Domin mun lalace, rayuwarmu ta lalace, cin amana da zalunci ya yi mana yawa. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Yau idan aka wayi gari garuruwan nan, wannan ma'aikatan da kuke gani a sukukutan zaune a Dogon Kirya da miye suna zaune, aka wayi gari babu su. Wallahi za a zo a aza muku dokoki da abubuwan da ake so, yadda ake so za a juya ku kamar ana juya masa, kuma ba yadda za ku yi ku kwaci kanku. Don haka abin da muke kira gare ku, ku ji tsoron Allah. Mutuncin zaman lahiya ku, kwanci hankalinku shine waɗannan ma'aikatan da suke ake gani a wannan yankunan. Muna kira gare ku, waɗanda suke cikin hali irin na gudunmawa wa ta'addanci su tsoron Allah su daina. Kuma muna kira ga gwamnati da roƙonmu da aika saƙonmu ga gwamnati, wannan jandarmomin da suke cikin wannan hali cikin wannan dajin a taimake su da taimako irin na kwamfani a gane irin wanda mun ka sani. A taimake su da wa'annan bayan Allah. A da shekaru 3 zamanin siyasa mun sani a nan arewa akwai sojoji da ake kawowa su tonan Dogon Dutse su yi zama wani bisi kwana 2 kwana 3 kuma su ɗebi kwabbasu su koma daji. A wannan lokaci muna farin ciki, yaranmu suna murna in suka ga sojoji sun ciko gari, su ne musu addu'a suna Allah ya kiyaye ku, Allah ya kare ku, su je daji lafiya su dawo lafiya. Kuma mutanen yankin suna jin daɗin ganin su, domin kasancewar zaki yana a cikin daji yana cikin ƙarhinsa, wallahi kura laɓiya take. Don haka muna roƙon gwamnati ta sa hannu ta dawo da wannan abun, domin dawo wannan abun zai taimaka da zaman lafiyar wannan yankunan namu. Domin wallahi akwai sakonnin da mu muke samu waɗanda ma wa'ansu ma suna bakin cikin su gaya mu gwamnati shi, saboda in sun gaya mu gwamnati ganin suka ma kamar ba a damu da su. Muna ji, amma wasu abubuwan ba za su faɗi ba ne a rezo su so. Idan da za a ɗauke mu a kai mu gaban waɗanda za mu faɗa ma, za mu gaya muku sakonnin da al'umma suke turo mana, irin yadda suke ganin wannan abubuwan a cikin yankunansu. Amma muna kira ga gwamnati ta taimaka ta dawo da sojoji a cikin wannan yanki, domin kowa ya san yankin arewa shine wuya na ƙasar Nijar. Daga frontier kin Najeriya zuwa frontier kinmu zuwa ga Mali, abin da ya yanka wannan yanki, wannan yanki yanki ne mai important ga ƙasar nan. Lalacewar shi wallahi kamar an raba ƙasar nan biyu ne. Kenan dawowan soja a cikin wannan yanki muna fatan abin zai zawo, za a samu zaman lafiya, za a samu kwanciyar hankali. Muna roƙo ga gwamnati ku yi min sharing din wannan bidiyo, ku taimaka, ina so har ya kai inda muke so ya kai, har ga kunnuwan wa'anda muke so ya kai, dan ba wai nan kuskusa muke son bidiyon ba. Muna so ya je can inda muke so, domin roƙo na al'umma arewa, abinda al'umma suke magana akan su kenan. Suna roƙon gwamnati da ta dawo mana da wa'annan sojoji a cikin wannan yanki namu, domin samar da kwanciyar hankali da zaman lafiya wannan yanki. Su za su yi bincike su fito mana da munafukai da tsinannu waɗanda muke da su a cikin yanki, waɗanda suke sa hannu suke goyon bayan wannan lalatan.
Da Umaru Ide Isaka suka kasance a nan wato wurin nan da matasa ke gudanar da aikin sa kai, musamman ma a shirin na garkuwar ƙasa. Fiye da matasa 200 ne ke wannan aiki na sa kai, musamman ma domin kama ma gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, na ganin cewa an tsaftace wannan birni domin ya fito tas tamkar farin wata shakallo. Yayin da matasan ke gudanar da wannan aikin na sa kai, sun samu taimako daga hannu 'yan ƙasa daga cikin wato al'umma da suka kara wato ba su kuzari na ganin cewa sun gudanar da aikin su cikin yadda ya kamata. Daga cikin wayanda suka ba su wannan taimako akwai wato etablissement Alhaji Saddi Ibrahim Jibala da Bagi, wanda ya ba su ton 50 na siminti domin ƙarfafa musu a cikin wannan shiri, da kuma wato 2M Invest da ta ba su shika 500, da Ade na komin D Umaru Ide Isaka da ya ba su shika 50, da kuma wata baiwa Allah mai fama da lalura cewa da Sharifa Hamani da ta ba su bahun wato siminti 2. Wannan shirin ya kayatarwa ma'aikatan da ke gudanar da wa'annan aiki na garkuwar ƙasa, musamman ma da suka bayyana gamsuwarsu da jin daɗin su akan wa'annan bayan Allah na ganin cewa yadda suka ɗauki wannan aniyar ganin cewa za su kama ma gwamnati, kuma al'umma na taimaka musu su ma ta yadda za su samu ƙarfin gwiwa na gudanar da wannan aikin, abun alfahari ne. A ga jawabin sa gaban manema labarai, Kanal Bubakar Sumana Garance, babban magajin da'irar birnin Yamai, ya gode ma wa'annan matasan da ke gudanar da wannan aiki na sa kai da sunan shi da sunan shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, da kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Yayin da ita ma daga nata waje shugabar gidauniyar FSSP Mudan Bara Hajja Rakiya ta yi kira zuwa ga wayannan matasan da ma matasa na faɗin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da kowanne ya ƙoƙarin ganin cewa yayi koyi musamman ma akan aiki na alkhairi na kawo gudunmuwa da ci gaba Mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.